السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salatu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Lahadi, 8 ga watan Muharram, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1441, kuma muna 8 ga watan September ya 2019. Idan mun manta ba, muna cikin tafsirin Suratul Rum. Mun tsaya kan aya ta 54, haka ne? Insha Allah ta'ala za mu tashi kan aya ta 55. Da fata abubuwan da za mu faɗi da wanda za mu saurara, Allah ya sa su amfani mu duniya da lahira. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة كذلك كانوا يؤفكون. وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون. فيومئذ لا ينفع الذين ظلموا معذرتهم ولا هم يستعتبون.
Allah subhanahu wa ta'ala bayan da ya gama fannin yadda ya halicci ɗan adam, an halicce shi daga rauni ya dawo zuwa ƙarfi, ya koma rauni da kuma tsufa ko? Allah kuma na halitta abin da ya so, domin shi Allah masani ne mai iko ne kuma. To tun da shi ɗan mutum ƙarshensa kenan ya zo ko? In ya kai ga ainihin rauni da kuma tsufa, daga tsufa sai me? Daga tsufa sai mutuwa, ba wani mataki na gaba. Yaro ma na mutuwa ko? Eh? Amma ba mamaki kuma yaro daga yaranta kuma ya kai ga menene? Ya tsufa. Amma shi tsoho ba wani shakka. Akwai shakka ne? Ba shakka, ba marhala, bayan tsufa sai mutuwa. An fi na karatu? Ai shi sa mutane ba su tsuwa ai. Shi sa ba suna ce sun tsufa, sai mutum ya dinga rage shekarunsa. An fi na karatu? To tun daga nan sai mutuwa, to shine Allah zai ɗauke mu ya kai mu baya mutuwa kuma me zai biyo baya? Sai ce wa yawma taqumu sa'a, ranar da alƙiyama za ta tsaya, yuqsimul mujrimuna, masu laifi sai su dinga rantsuwa suna cewa ma labithu ghaira sa'a, ai ba su zo na a duniya ba face ɗan lokaci kaɗan. Kazalika kanu yufakun, dama haka suke ƙarya lokacin da suke a duniya. Ya ce yauma menene taqumu sa'a, wannan ita ce yauma taqumu sa'a tana a cikin wannan surar. Na ta uku ce. Da farko wa yawma taqumu sa'a yublisul mujrimun, ta biyu wa yawma taqumu sa'a yawma idhin yatafarraqun, wannan ita ce ta uku. Allah ya ce ran da alƙiyama za ta tsaya, ma'ana yawmul qiyama kenan ko? Me yasa ake cewa alƙiyama alƙiyama? Na'am, alƙiyama a ƙur'ani tana da sunaye daban-daban har wajen guda 30. Alƙiyama na da sunaye daban-daban a wajen guda 30 a ƙur'anance ma, ba sai man ji hadisi ba. To amma mafi shaharar suna alƙiyama ɗin ita ce alƙiyama ɗin. Me yasa wannan suna ya fi shahara? Ya fi shahara ne saboda kafin alƙiyamar ana me? Ana kwance ne ai. Haka ce ƙama, me kenan? Manji ba? Ƙama ya ƙum Qiyam tsayuwa. To yawma taqumu sa'a, ran da alƙiyama za ta tashi. Ibara ce ta cewa kafin alƙiyama ai kowa kwance yake. Wani fiha fi sur fasa'ika man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah thumma nufiya fi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun. Inji suratul Zumar ko? Ya kai busa ƙaho, kowa da mutu. Sa'annan sai a ƙara busa ta biyu, fa idahum qiyamun, sai mutane duk sun tashi. So tashin da za a yi daga baccin da ake, shi yasa suna alƙiyama fi shahara da menene? Alƙiyama. An gane? Ɗaya kenan. Na biyu, ai alƙiyama ɗin mutane za su tashi ne tsaye a gaban wa? Allah ya zunna ulaika annahum mab'uthun li yawmin li rabbil alamin. Ranan da mutane za su miƙe tsaye a gaban mahalicin duka halitta. Mutane kada za su tsaya, ya sake cewa alƙiyama alƙiyama. A'a, suratul Nabai sai ce yawma yaqumu ruhu wal mala'ikatu la yatakallamuna illa ma adhina lahu ar-rahmanu wa qala sawaba. Ba mutane kaɗai ba, har shugaban mala'iku Jibril da mala'ikun ma a tsaye za su zo saffan, sun yi sahu. So cewa alƙiyama alƙiyama ya fi ainihin luzumtuwa da abin da zai faru a ranar. To Allah ce ranar da alƙiyama za ta tsayu, yuqsimul mujrimun, masu laifi wanda ba su bi Allah ba sai su kama rantse-rantse. Me ya jawo rantsuwa? Ma labithu ghaira sa'a. Sai su ce ai ba su zo na a duniya ba face ɗan 'yan mintoci kaɗan. Gaskiya ne ko ƙarya? Na ban ji ku ba. Ƙarya ne. Kai minti da kai a duniya ɗan kaɗan ne, kakin masu yawa ne. Su an ƙarya suka yi. Sun yi wannan ƙaryan ne wai don su kawo uzuri ta abu, to ba ku daidai ba, to shi ne ku wuce. An fahimci wannan? To kuma wannan ba uzuri ba ne ba. Idan za ka duba irin gwaninta na ƙur'ani, idan ƙur'ani ya zo da wata kalma wata sura, in ta ƙara zuwa wata sura suka ji ma'anarsu kuma daban-daban ne. Ba haka nan ba ne ba? Amma a nan sai ya zo da kalma ɗaya a aya guda ma, ba wai ma a aya biyu ba, kuma ma'anoninsu daban-daban ne. Wa yawma taqumu sa'a, ran da alƙiyama za ta tsayu, a sa'a alƙiyama kenan ko? Yuqsimul mujrimuna ma labithu ghayra sa'a, za su rantse ba su daɗe a duniya ba face awa guda. A sa'a a farko alƙiyama, sa'a ta biyu awa guda. Wannan gwaninta ne na alƙur'ani. To za su yi wannan ƙaryan ne a ce ba ku daɗe ba, to kila ma ba ku samu jin karatu ba kenan, to ku wuce, kuna da uzuri. Sai Allah ce to kadhalika kanu yufakun, dama aka suke ƙarya duniya, shi yasa suka zo nan ma suka ban ƙarya. Kun gane karatu? Babu wanda zai je alƙiyama ya ce wai awan shi guda a duniya ko minti shi kaza face wanda yake mai laifi ne. Kisa ce yuqsimul mujrimuna. An gane karatu? Allah ce to dama ka suke ƙarya a duniya. Dama an ce man asha ala shay'in mata alaihi, abin da mutum ya rayu a kansa, a kansa zai mutu. An gane? Sa'annan yub'athul mar'i ala ma mata alaihi, ana tada mutum kuma akan abin da ya mutu a kansa. In ka mutu mutumin kirki, zaka tashi mutumin me? In ka mutu mutumin banza fa, za ta tashi mutumin banza. To tun da dama a duniya ƙarya suke, sun mutu kan ƙarya ne, yasa suka je lahira ma suka yi ƙarya. Sallah ce kazalika kanu yufakun. To bari tambaye ku jama'a, ana ƙarya a lahira ko ba yi? Su ake ƙarya? To a nan ku nan kuna ƙarya a duniya ko ba ku yi? Kuna yi ko? To aka je lahira za ku yi? Allah shi ke. Tabbas ana ƙarya alƙiyama, amma masu laifi suke ƙarya. Domin ai alƙiyama gidan mai ce gaskiya ne. Yawma yanfa'u sadiquna menene? Ranar da gaskiya ke amfanin masu gaskiya. Alƙiyama masu laifi na ƙarya, kafare na ƙarya.
Yawma yab'athuhum Allahu jami'a fayahlifuna lahu kama yahlifuna lakum wa yahsabuna annahum idan samu muji ala innahum mujadala. Ran da Allah zai tada su sai su dinga rantse wa Allah akan ƙarya yadda suke rantse muku a duniya. Wa yahsabuna annahum ala shay'in, suna tsammanin wai ƙarya za ta fidda su. Allah ce dama ce makarita ne, ashe suna ƙarya alƙiyama, amma ƙarya ba za ta amfane su ba. Suratul An'am na cewa thumma lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna. Sai Allah ce me? Kaifa kadhabu ala anfusihim. Allah ya ce amsa da kafirai za su ba da ranar kiyama su ne za su ce wallahi ba mu taɓa shirka ba. Ba ƙarya suke ba? Allah ce dubi yadda suke wa kansu ƙarya a gaban Allah subhanahu wataala. Allah kare mu da kariyarsa. Sai Allah ya ce to a lokacin da su suka yi ƙarya suka ce ai ba su daɗe a duniya ba, wa qala allazina utul ilm, waɗanda aka ba su ilimi wal iman da imani, sai su ce a'a laqad labithtum fi kitabillah, a ƙarya kuke, kun zauna a cikin hukuncin Allah ila yawmil ba'athi, har zuwa ga ranar yau da aka tada mutane. Fa hadha yawmul ba'ath, wannan ita ce ranar tada mutane din. Walakin nakum kuntum la ta'lamun, sai dai ku kun kasance jahilai ne tun a duniya, shi yasa jahilcin ma ka ku har lahira. An gane karatu? Lokacin da su suka yi ƙarya, wa qala allazina utul ilma wal iman, sai masu ilmi da imani sai su yi magana. Kenan alƙiyama ashe da ake cewa la takallamuna illa man azina lahu rahmanu, ko da ake cewa wa hashatil aswatu lirrahman fala tasma'u illa hamsa, ashe malamai su suna magana aka ji alƙiyama, ba san ji aljanna ba. Yana cikin falalarsu su a farfajiyar alƙiyama ma suna magana, in kai kara su ce ƙarya kai. Me yasa? Ai a duniya ma ba su yi shiru ba. Na'am, sun yi shiru a duniya? Ba su yi ba. Kullum kenan Allah ya ce, annabi ya ce, to haka je lahira ma da kansa ce a ƙarya kake. Kuma ba sai sun tambi izinin ba za su yi magana. Da aka sha Allah ce wa qala allazina utul ilma wal iman, wanda aka ba su ilimi da imani, sai ya gwama abubuwan guda biyu. Domin mutum na iya samun ilimi babu imani, zai amfane shi? Iblis na da ilimi ko bai da shi? Yana da imani? Sai ta yi na wannan babban malami na sautar Arafi, watlu alaihim naba allazi atayna wa ayatina fansalaha minha fa atba'ahu shaytan fa kana walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu. Yana da ilimi ko bai da ilimi? Amma yana da imani? Da ilimin nasa na tare da imani, da Allah bai ce fa mathalu ka mathal kalb ba, in tahmil alaihi yalhaq aw tatruku. Ashe kenan duk yawan ilimi idan babu imani aikin banza ne. Kamar duk yadda yawan ilimi yake idan babu ikhlasi. Na'am, me ikhlasi? Yi dan Allah. Kana ma cikin farkon yan wuta, inji manzon Allah, hadisi sai Muslim. Manzon Allah ce farkon mutane uku da za su shiga wuta gobe alkiyama, alqari', wanda ya haddace Qur'ani, da ya haddace kuma ya karantar, ilimin har tafsiri yayi. An fahimci wannan? Sai a zo da shi gaban Allah. Sai Allah ce ka karanta Qur'ani? Ce ai daga Fatiha nasu na haddace. Ka karanta? Ya ce na karantar. To dan wa kai? Ya ce dan kai Allah. Ya ce kazzabta, ƙarya kake. Kayi ne li yuqalu qari', dan a ce kai hadda sai malam wane, wai wai wai, ai dai tafsiri ne, kai ya malam, sai malam wane. Abin da sa kai kenan. Allah sai ce a ɗauke shi a maka su ta jahannama. Jama'a yana amfanin wannan? Ɗalibai ilimi aiki ya ganku bai ganku ba? Na'am, aiki ya ganku. In kana karatu ne dan Allah, masha Allah. In kana yi ne dan wata ranka ture Malam Abubakar a alwasiya, kai ka anshe wurin wuta zaka. In kana yi ne dan wata ran liman ya huɗu ba ka ce bai da sarfu da balaga, akwai nahu amma matsalar limamin ba sarfu da balaga, hada fike kenan ko wallahi da wuta kake. Haka manzo Allah ya faɗi. Manzo Allah cewa duk wanda ya nemi ilimi wanda ake nema dan Allah, amma ya neme shi ne liyumari bihi sufa'a, Don ya a dinga gaddama da ya zo wuri kawai sai ya ɗauko wani hukunci wanda ba a sani ba sai a takkaro shi da ma da ilimin kenan, koko don ya jayayya da malamai. To kai ina waɗancan ai yan gargajiya ne, ai ba su, ai su karatun su ba taskiya. Eh, ko shi nashi karatun ke da taskiya, suna su ba taskiya. To manzo Allah ce in dai dan wannan ke ilimin, lam yajid ra'yat aljanna, ko kanshin aljanna ba za ka ji ba, balle ka shiga aljanna. Ko maka ilimi dan a saka shin kwamitin wa malamai, ko kwamitin zakka, ko dan a dinga baka kujerar Makka. Mu mu san dan me kai ba, amma shi Allah san dan me kai. To wuta zaka sai dan ka tuba. Shi yasa Allah ya hada sifofin guda biyu, wa qala allazina utul ilm menene wal iman, wanda aka ba su ilimi aka ba su imani sai su yi magana su ce laqad labithtum fi kitabillah, ku da kuka ce ɗan mintoci kai a duniya ƙarya kuka yi, kun zauna gwargwadon abin da Allah ya hukunta ku da zama a duniya. Akwai wanda ya shekara 30, akwai wanda ya 40, akwai wanda ya 100 ba cikin ku. An fashe na karatu ila yawmil ba'ath, kuma kun zo na gwargwadon abin da Allah ya ɗiba muku a duniya har zuwa ranar me, ranar alƙiyama. Ban gane karatun ba. An ce sun zo na a duniya zuwa yaushe? Na'am, zuwa ranar alƙiyama, ila yawmil ba'ath, zuwa ranar alƙiyama. Okay, daga duniya sai suka wuce alƙiyama. Aha, sun zo na yana wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Da suka bar duniya ai sun je barzakhu. Abin da sai kawo muku wannan, in ka samu mal'unun tsinanin da ke cewa kansu qur'aniyun, sai su kawo ma wannan aya su ce kaga ba ma magana azaba kabari, da ya ce aka yi laqad labithtum fi kitabillahi ila yawmil ba'th, so ba ma maganan azaba kabari a nan wurin. A shi a kaida kuke. To min wara'ihim barzakhun ba ina ne wannan wurin? Ba kabari ba ne ba. Ɗaya kenan. Annaru yu'raduna alaiha ghuduwan wa ashiya wa yawma min adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Mutanen fir'auna jama'a suna duniya yanzu, amma Allah ya ce kullun safe da maraice ana gitta su ga azabar jahannama. Kullun safe da maraice. A ina kenan? In ma kace ba kabari ba ne ba, ai aya ta faɗi wa yawma taqumu sa'a, to ran da alƙiyama kuma za ta tashi. Kaga wancan ba ranar bace ba kenan, za a shigar da su shin azaba mazananciya. Kaga azabar kabari za ta bata menene a ƙuranance. Hadisai ko dama can la tu'addu wa la tuhsa, ba su kirgu hadisai mutawatirai. Manzo Allah bai taba sallah ba face sai ya nemi Allah ya kare shi daga azabar menene, azabar kabari. Hadisi ya tabbata sai Muslim. Ummu Habiba, ɗaya da cikin matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, take addu'a, Allahumma amti'ni bi zawji Rasulullah, ya Allah ka ji yadda ni daɗi, ka kwantar man da hankali, ka banni da mijina manzon Allah, ma'ana kada ɗauke shi. Wa bi abi Abu Sufyan, ka ban man ubana ma tun da Allah ya sa ya musulunta yanzu, in ta jin daɗin ganin shi, kada a ɗauke shi yanzu. Wa bi akhi Muawiya, a ban man ɗan uwa ma na Muawiya, mai ta shawara, ɗan uwa rabin jiki da daɗi. Manzo Allah na jin addu'ar nata sai ce laqad sa'alti li ajalin madruba wa rizqin maqsuma. Yi aiki kina wahala da kanki ne, roƙon nan da kike an riga an gama da mijin naki da baban naki da ɗan uwan naki, an riga an sanya masa azali da za su tafi. Ko ki kwana addu'a ba za a ƙara ba. An gane karatun? Eh, kuma arzikin da za su ci an riga an raba masu, ba za su ci fiye da wanda aka ce za su ci ba sai su wuce. Abin da ya kamata salihi ki roƙi Allah an yu'izaki min azabil qabri, ya kare ki daga azabar kabari. Kaga manzo Allah sai tabbata akwai menene kenan? Akwai azabar kabari kenan. Allah ka sa mu cika da ke da imani. Sai Allah ya ce fa hadha yawmul ba'ath, wannan fa ita ce ranar alkiyama din. An gane? Da suka ce ba su daɗe a duniya ba, shine masu ilimi da imani ke ce su kai ku za a ku ji wannan fa ita ce alkiyama. An fice wannan karatu? Wannan fa'un wajen malaman mu cewa suka yi jawabun li sharɗin mahzuf, suka ce jawabi ne ga wani sharadi wanda ba ambata ba. Ma'ana in kuntum ghairu muqinina bil ba'th fa hadha yawmul ba'th.
Idan da ba ku da tabbas akan ranar alkiyama, to an fazo, an zo gun. Walakinnakum kuntum la ta'lamun. Sai dai ku jahilcin da kuka taho da shi daga duniya shike bin ku har yanzu. Kuke tsammani kuka yi ƙarya nan wani ma za ku fita. An fahimci wannan karatu? Wannan zancen da aka yi tsakanin mujrimai da masu ilimi ya za su rufe Yasin. Idan aka tada mujrimai ce ya wailana man ba'athana min marqadina, saka ya a ƙur'anin ka ko kuma barin tambayi masana ƙur'anin Suleiman, wancan aya ta surtu Yasin, ya wailana man ba'athana min marqadina, akwai wani abu a nan wurin? Akwai wani abu a nan wurin? Akwai wani abu a wurin? Akwai alama wurin ko babu? Alama mai ce? Alama mai sakt. Idan ka zo kana karanta Qur'ani ka zo wurin shiru za ka yi, domin zancen daban yake da abin da zai biyo bayansa. Idan aka tada masu da su ce ya wailana man ba'athana min marqadina, ya kai mu wa ya tada mu daga kwance da muke cikin kabari, sun gama da nasu. Allazina utul ilma wal imana sai shi hadha ma wa'ada ar-rahmanu wa saddaqa al-mursalun. An gane karatun? Eh, yila ba san da suka ba da ansa can wurin ba, to ga sunan. Waɗannan masu ilimin sun ce a ai ba wani ya tara ku ba, ai wannan shine alƙawarin da Allah ya muku ta bakin manzanni, manzanni sun yi gaskiya. Allah ka samu dace. Sai Allah ce fa yawma idin, a wannan ranar, la yanfa'u alladhina zalamu ma'adhiratuhum, azzalimai uzurin su bai zai amfane su ba, wala hum yusta'tabun, kuma ba su dama ba su koma duniya su yi abin da Allah zai yarda da su. Ku duba ce fa yawma idin, a wannan ranar. Ashe kafin wannan ranar fa, na'am, kun yi shiru. Kafin wannan ranar uzuri na amfani ko bai amfani? Yana amfani. Uzuri zai amfani suka gyara aiki. Amma a wannan ranar la yanfa'u allazina zalamu ma'aziratuhum, azzalimai uzurin su bai amfana su. Azzalimai aka ce, mu'mine fa uzuri ne amfana su ko bai amfana su? Alkiyama uzuri zai amfani ko bai zai amfani ka ba? Na'am, Malam Jamilu, ka je Makka, ka je aikin hajji, me hana ka zuwa? Na'am, ban gane bai baka iko ba. Na yawwa, ba ya da halin zuwa. A mace na karatu? To Allah ya sa ka je kan ka mutu. To amma a ce misali baka je ba sai ka mutu, aka ce me yasa ka je aikin hajji, kana da uzuri ko baka da uzuri? Za ka ba ko ba za ka ba? A sha na ka ba uzurin menene? Mumini alkiyama. Amma kai ma ba uzurin bai zama to genuine reason, uzuri na gaske. Ba wai a baka kuɗi ba ka yi zuwa Makka, ka je lahira, me yasa ka je wace da Allah bai kira ni ba? Duk wanda aka ba kuɗi an kira shi, in bai kira ka ba ba zai baka kuɗin ba. Amma ana baka kuɗi an kira ka, saura ka amsa. Me yasa a duniya baka ziyarta yan uwanka, baka sada zumunci? Eh to wato abin matsala ce aka samu da yake an shiga wani level ne haka nan, abubuwa sun tsaya. Uzuri ne level a gaban Allah ne. Me aka kuma baka wannan ba uzuri ba ne da zaka ba. So mu'mini yana karɓa uzurinsa, amma uzurin me menene? Me nagarta, ba wa'in wa'in ba. Me yasa matarka ke zuwa ɗiba ruwa a sola? Ba da Ibrahim baka da mata ko? Eh to amma inda ce kai ne misali sai ka ce ya? Inda ce misali kai ne sai ka ce ya? Da Allah akwai wanda zai ba mu dalili? Na'am? Kana da dalili kai? Na akwai mai dalilin matarka da je ɗiba ruwa a sola? Babu ko? To in ma kana da dalilin alkiyama ba dalili ba ne, ka sani tun yanzu. A abin da yasa da yake mu muka fita sai dare.
Eh, za ka ga dare kwanan da za ka ga dare, ba ka da dalili. Me dalilin ka kwasa abokanka da kuka aya tare su zo su ga matarka haka shigo da suna kin ga wannan shine monitan mu, wannan shaki ne muna aya. Kai, wato mutane sun zama maguza wasu ne wallahi. Wannan maguzin shari na kuma. To me dalili? Ba dalili. Allah shi kiyaye. Wala qad darabna.
ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل.
Ya ɗauke ko?
ولئن جئتهم بآية ليقولن الذين كفروا إن أنتم إلا مبطلون. كذلك يطبع الله على قلوب الذين لا يعلمون. فاصبر إن وعد الله حق ولا يستخفنك الذين لا يوقنون.
Hadari na shirin tasowa ne ko? A to ai kuma lokacin sallah bai ba. Ko za a yi sallah? A ku ce ma yi. Ba za a sallah ba. Yana tun da aka yi sallah za a kai ba haɗa aka yi ba. An raba ne. Allah ya sara. Allah ce wa laqad darabna lin nasi fi hadha alqur'ani min kulli mathalin. Lalle mun buga mutane a cikin wannan qur'anin kowane irin misali da ake da buƙata. Wala in ji'tahum bi ayatin, ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da za ka zo musu da aya, kowace irin aya ce kuwa, la yaqulanna alladhina kafaru, lalle kafirai za su ce in antum illa mubtilun, ku ba komai kuke akai ba face ku makaryata ne masu barna ne. Ma'ana da sura za ta kare sai Allah ke nuna mana fa da ya ce babu uzuri alkiyama, ba wai fa mugunta ce yasa ya ce bai kaɓa uzuri alkiyama ba, ba mugunta bace ba. A'a, walaqad darabna lin-nasi fi hadha alqur'ani min kulli mathalin. Mun saukar da qur'ani, mun yi bayani filla filla, har misalai ma muka dinga bugawa, yadda in baka iya gane filla filla ka gane misali. Kana da sauran uzuri? Baka da shi. Me amfanin buga misali? A kawo nesa kusa. Ba irin misalin da Allah bai buga alqur'ani ba, amma ya ce inna Allah la yastahi menene an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqa. Allah bai jin kunyar ya buga misali ko da menene sauro ne ko abin da ya fi sauro. Ya buga misali da kuda, ko ba kana ba ne ba? Ya buga misali da gizo gizo. Duk abin da ake buga misali, kai har bayi Allah ya buga misali da su, kai har gari Allah ya buga misali da shi. Da raballahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makani. So kaga Allah ya riga ya fita haƙƙinka, shine ya gama na wurin. Duk yadda za ka gane bayanin an yi shi. Wala in ji'tahum bi ayatin, ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ko da za ka zo musu da wata aya, ko da irin ta Annabi Musa ce a jefar da sanda ta kuma macijiya, ko irin ta Annabi Salih, taguwa ta fito a cikin dutse, ko ta irin Annabi Suleiman da ke tafiya kan iska, duk da haka la yaqulanna alladhina kafaru, kafarai ba za su bi wannan ayar ba, cewa za su in antum illa mubtilun, ƙarya kuke, ku masu barna ne. Me yasa? Me yasa duk bayanin da manzon Allah zai yi, duk mu'jizar da ga mu'jizoji nan bila adadi tare da manzon Allah, ko babu su ne? Manzon Allah shi kada ne yana sallah, yadda yake kallon gaban sa kake ganin bayan sa. Kai gaba ka ga bayan ka yanzu mu gani. Ba mu'jiza bace ba? Ran da aka je Khaibar, garin Yahudawa, shekara nawa ta bayan hijira? Na'am. Taharraku ya ibadallahi. Shekara ta 7 bayan hijira aka je Khaibar. Manzo Allah me ce? Lawtiyanna rayata gadan, zan ba da tuta gobe ga wani mutum yuhibbullah wa rasulahu, mutumin na son Allah yana son manzon Allah, wa yuhibbuhullahu wa rasuluhu, Allah na son shi, manzon Allah na son shi.
A hannunsa za a ci garin Khaibar. Sahabbai suka kasa bacci, kowa na ta tunani me ya dame sa ciki, wani mutumi ne wannan wanda ya samu har daga Allah an ba da shaida cewa Allah na son shi, ga shafi ta bakin manzon Allah. Aka kasa bacci ana ta tunani, to kila Abubakar ne, kai ina jin Umar ne fa, ai kila Salmanu Farisi ne. Kowa ya kasa bacci. Gari na wayewa sai aka yi kwamba a masallacin manzon Allah. Wato ma'ana inda aka yi sansani, ba masallacin manzon Allah, inda aka yi sansani, inda aka yi sansani a Khaibar din, sai aka yi kwamba ba dan komai ba, kowa so yake a ce shine wannan mutumin. Wasu da ke ba ma har leƙa haka suke, manzon Allah ya gansu da kyau. Amma da ke zalika fadlullahi yuti man yasha'u, wanda ake nema ma bai zo ba shi. Aka gama taruwa, su Abubakar suna wurin, su Umar na wurin, su Usman na wurin, kowa na wurin. Manzo Allah ya duba, ya duba, wani sai ƙara miƙo wuya yake, ko za a ce shi ne, bai gan shi ba. Manzo Allah shi aina Ali bin Abi Talib, ina Ali dan Abi Talib? Ya Rasulullah, ai bai samu zuwa ba, idanun shi ke ciwo. A mai kenan? To ana maganan cin yaƙi wanda ido ke ciwo. Eh, bai lahiya, wannan yana da larura, bai lahiya. Manzo Allah ya ce aje a taho da shi, domin zaɓin ba na manzon Allah ba ne ba, ai wahayi ce aka game. Yoyin da zaɓi ne Abubakar zai fara nuna ai. Aka je aka taho da shi dan yana ciwon ido bai magani sosai. Kai aka yi ce ciwon ido ne, ce ba matsala, aka shafa aka tofa sai warke. Ku yanzu ba sai an haska tocila ba? Eh, sai an haska tocila ce to tun yaushe ne kana ganin kwanza ko ba ganin kwanza? To karanta can A ne ko B? To ba wannan tofawa aka shafa ya warke kamar bai taɓa cin ido ba. Ba mu'jiza ba ce ba? An je yaƙi, hannun ɗaya da cikin sahabbansa ya karye, aka ta wurin garan ga ga hannu na lilo, wayyo an shiga wace mai ba ya ce aka mai da to ya warke. Amma ya sa kabarin sun imani? Ba su imani ba. Dan me? Suratu Yunus, innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbik walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab al-alim. Waɗanda Allah ya riga ya tabbatar ‘yan wuta ne ba za su imani ba. Kowace aya za a kawo musu ba su imani ba. Walau nazzalna alayka kitaban fi qirtasin falamasuhu bi aydihim laqala alladhina kafaru min lanami. Da za mu saukar da Qur'ani a shafukan ji Allah, a dinga jawo takarda, ce to ga suratul Baqara nan ta wado kowa gani, ga suratul Ma'ida nan kowa na kallo, su shafa da hannunsu ba za su imani ba. Allah kare mu da kariyarsa. Shi yasa Allah ce to me yasa ke ana su imani? Kadhalika yatba'u Allahu ala qulubil ladina la ya'lamun. Haka Allah ke rufe zukatan wanda ba san Allah ba. Ba san Allah ba. In za a kwana karatu a bi sunnan manzon Allah, kada Allah ya su karatun zamani ne, abin da yara yaushe ma ka be shi. Na kaga akwai haka cikin babu kamar ni yanzu ka ce shaka be ni. Jama'a, a ganin abin da ko wata ciki. Ai na nan ko biyu ko? Amma sani ina ganin sa wajen shekara 30 da wani abu ko? Ah, eh. Eh, in na samu 30 ka hada da 20 da wani abu ba shi kenan ba? To amma da aka bai son gaskiya, ba nan ma ka haife shi ba. To ai ba ita ce matsalar ba. A abin da ake faɗi shi ake son ka ɗauka. Amma sai ke ɗauka ya tsabawu Allahu ala qulubil ladina la ya'lamun, da an rufe zuciyar. To abin na damun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ce fasbir ya rasulullah, kai haƙuri, ka daina damuwa cewa ba su imani ba, ka daina damuwa cewa suna cutar da kai, suna aibanta ka. Inna wa'adallahi haqqan, lalle alkawarin Allah gaskiya ne. Nasara ce sai ka ci ta zaka bar duniyar nan, ko suna so ko ba so sai ka ci nasara. Da na ce ma la tadkhulunna al-masjid al-haram insha Allah aminina muhalliqina ru'usakum muqassirin la takhafun, sai ta tabbata. Ta tabbata ko bata tabbata ba?
Allah ke ba manzon Allah haƙuri. In ba manzon Allah ba, kai waye kai baka haƙuri? Na'am. Ba ce to shikenan, Allah ma sani ga ya haƙuri, mun san ana cikin matsala, ya haƙuri. Sai dai malamai su baka haƙuri, ba dai Allah ba. Amma manzon Allah sai Allah ce mai ya haƙuri ya Rasulullah. Wai wurin masu ya nuna mai matsayinsa. Sai ce wala qad kuzibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kuzibu wa udhu hatta atahum nasruna. Saka ya wala qad ja'aka min naba'il mursalin. Ya Rasulullah, an karyata manzanni kafin kai, an cutar da su, suke haƙuri. Haba, balle ka ubangidansu. Eh, na ƙasa da kai ma sun yi haƙuri, balle kai mai gida. Sallallahu alaihi wasallam. Ya ci nasara ko bai ci nasara ba? Ya ci nasara. Har yau kuma cin nasara yake, har yau cin nasara yake. Domin idan ka je ƙasashen Turai yanzu, cocina ake gwanjon su ana maida su masallatai. Manya-manyan cocina, kamar a Germany, kamar a Spain, manya-manyan cocina. Su cocina kullum raguwa suke. Sai coci a zo gaba ɗaya ga makikin coci, mutane ba su ce mutum 10 ba, ka ba kuɗin shiga coci, sai ya shiga matsala na kuɗi. To sai a shawara tsakanin mai coci da sauran mamu. To waye zai saya? Ta ce ai musulmi kaɗai su ne abin nasu ke sama yanzu. Sai a musulmi tallan coci, sai su sai na kadan ba ajalan ba. Allah mun gode ma da ba Najeriya ba ne ba. Yau Najeriya ne ba zai sa. Yau masallatan masu kula da su ne? Limamin masallatan kula da su ne? Wani limamin billahi lazi a yi ne so da yake cin abinci a yanzu haka. To ina ruwansu? Ko liman ya ci abinci ya yi sallah, ko kada ya ci ya mutu, abin da dame su. In ya mutu za su sa wani matsayata, abin da dame su. Eh, Allah shi kiyaye. To cocina ake saya ana mai da masallatai. Ba nasara ce ga manzon Allah da addininsa ba? Nasara ce. Mu ma nan ai ba wani abu ya ba mu matsala ba, ai ruwa ne, ruwa ne. Yau addinin ma ba mu tallaba shi da kuɗi, balle mu ja wanda ke waje. Na cikin ma yana fama da ulsa, ulsa, ga ulsa, ga hawan jini, ga saukan jini. Mun ƙyale shi muna ta Allah zai kawo sauƙi. To balle na waje? Mutum miliyan nawa ne za a yi jawo su da kuɗi? Na'am, Allah kar san iyakar su. Arna na miliyoyi wanda da kuɗi yanka da za a yi jawo su. Ya kiristoci ya yi? Ba bin su suke cin daji ba, su yi masu bahol, su yi masu makaranta, su yi masu asibiti, sai kawai su kiristantar da su. Kuma ba kun shiru. Kuna nan cikin gari ana ta rigima, waye shugaban malamai, waye mata, waye ba shugaban malamai ba. Ana ta rikici, waye zai sakataren malamai, waye zai tarajar malamai. To lokacin manzo Allah waye sakataren malamai? Na ku bani amsa mana. Ba wai ba ku tsammani addinin nan yadda Allah zai tambayi sabon manzo Allah kuma zai tambaye ku ne? Ko ca kuke su kadai za tambaya? Me Allah ya ce? Fallazina amanu bihi wa azaruhu, menene? Wa nasaruhu. Oh, ku ba ku cikin wannan? Da ya kawo ƙa'ida wanda za su ci riba alƙiyama, sai shi suka imani da shi, suka girmama shi, shi manzon Allah kenan ko? Suka taimake shi. To yanzu ga mun kai taimako daga manzon Allah. Ba da kai nake ba, kada ka ga ba nuna ka, ba da kai nake ba, bayani ne. Kai yanzu ga man taimako da kai manzon Allah, ko a dukiyarka, ko a sana'arka, ko a lokacinka, ko a iliminka, ga man taimakon da kai Rasulullahi. To kuma wannan taimakon yana cikin ka'idar, sai an karanto ta ne za a je ƙarshe a ce ulakumul muflihuna. A ce to ga ta malam, Allah zai samu dace. Oho dai ba dan gama ba, ya rage naka. Allah ce wala yastakhifannaka alladhina la yuqinun. Ya Rasulullah, waɗanda ba su imani da lahira ba, wanda ba su sakankance da Allah ba, kada ka bari su wawantar da kai. Kada ka bari menene? Su wawantar da kai, su sa ka bar tafarkin Allah ka karkata gare su. Shine wawancin ai.
Duk inda ka tafarkin Allah ka koma biye wa mutane, ba ka zama wawa ba? A limami ne a masallaci, sai abin da jama'a suka ce shi za a yi. Yanzu wannan limami ne ko wawa ne? Ku ba ni amsa. Wawa ne. Su aka ce su bi ka ko aka ce kai aka ce ka bi su? Ku ba ni amsa. To amma sai mutum ya dawo ya ce to Alhaji mai kace? Yanzu dai jama'a ya shiru sai abin da Alhaji ya ce. To shi Alhaji a wani babi yake ciki? Ku ba ni amsa jama'a. Babin alari ko Ishmawi? Na'am. To ai wannan shine wawanci. Wani sai dinga biya wa mamu don kada cire shi liman. To wai ba cire ka ba, wacce tsiya suke zina na ba? Ai dai kuna da limamai nan da ya cikin ku, na sani. Ko gariya nake? Kuna nan ga kuna duk ina hangen ku limamai. To wacce tsiya suke zina na da ba su cire ka din ba? To a cire ka. Kila ma Allah ya sa ka samu damar neman kuɗin hankali kwance. To shi wannan maganar da Allah cewa ya Rasulullah kada su wawantar da kai, wannan ana magana da manna Allah ne, amma da mu ake. Domin duk wanda aka wawantar da shi ya wawantu, to ta tabbata shi ma menene? Manna Allah wawa ne? Ba wawa ba ne ba. So ba da shi ake ba. Akwai ranar da zan cika Qur'ani da dama wanda ba da manna Allah ake ba, da mu ake a kaikaice. Misali, wala tuti minhum afiman, kada kai biyayya ga mai sabon Allah ko kafiri. Manzo Allah ne zai bi kafiri? Shi zai bi mai sabon Allah? A'a, da shi ake magana, amma mu ake nufi da magana. An fahimci wannan karatu? La in asharakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. In kai shirka aikin ka zai rushe, zaka yi hasara. Manzo Allah zai shirka ne? Kaga da mu ake. Inda za ka gane cewa wawa ne ke yadda a wawantar da shi, ka koma suratul Zukhruf da ya ba da labarin Fir'auna da mutanensa, sai ce fastakhaffa qaumahu, sai aka ya inna kanu qauman, sai wawantar da hankalin mutanensa Fir'auna, sai suka bi shi, dan da masu ma fasu gane wawaye ne. Allah ka sa mu dace. Sura ta kare, sai suratul Luqman. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم. هدى ورحمة للمحسنين. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Wannan ita ce suratul Luqman. Suratul Luqman sura ce makiya, ma'ana duk ayoyinta an saukar da su ne a garin Makka, banda aya biyu. Banda aya nawa? Ayoyi biyu a cikinta a Madina aka saukar da su. Walau anna ma fil ardi min shajaratin menene aqlamun wal bahru min ba'dihi ma nafidat inna Allah min azizun hakim. Da ita da wanda ke biye da ita menene wace ce? Ma khalqukum wala ba'athukum illa ka nafsin. Wannan guda biyun na Madina ne. Tana da aya 34, ba saɓani tsakanin malamai akan yawan ayoyinta. Da santar Makka da ta Madina da ta Kufa da ta Basra da ta Sham duk sun ci ayata 34 ne. Tana da kalmomi 548. 548. Tana da harufa 2110. Harufa 2110. An saukar da suratul Luqman bayan suratul Saffat. An gane? Bayan suratul Saffat aka saukar da suratul Luqman.
Kenan a jeren ge Qur'ani in ka biyo daga Fatiha, Bakara, Ali Imrana, ita ce sura ta 31. Amma wajen sauka ita ce sura ta 57. Sura ta nawa? 57. Tana magana ne akan aƙida, ma'ana tabbatar da tauhidi da annabta da kuma alƙiyama. Waye Luqman? An sa wa sura suna kamar duk sauran suran Alƙur'ani mai girma suna samun sunansa ne da shin sura. Ita ma ta samu sunanta ne daga ainihin menene? Ya aka ce? Wala kada ta yana menene? An kaji daga nan ta samu sunanta. Allah ya ce mun ba Luqman hikima, ka gode wa Allah. Waye Luqman? Annabin Allah ne? Manzan Allah ne? A'a, malami ne? In mun je aya ka ji bayani. Amma nan karatu Allah ka samu dace. To ai na ganin an cimma lokaci ko? Kabe na kiran sallah. Sallah minti goma ko? Ai kan sallah ƙarfe 8. To shi kenan mun cimma lokacin mutuwa, haka ne. Mun dai mukaddama kan sura. In Allah ya kai mu sai mu shiga cikin sura insha Allah ta'ala. Za a kira sallah sai mu amsa tambayoyi insha Allah. Allah ya sa mu dace. Wajen malam da 'yan majalisi dangane da rashin lafiyar ɗan uwa Alhaji Saminu, wanda yake fama da ciwon kansa a wuyan shi. An ji asibitoci har an gaji. To muna fata Allah ba shi lafiya. Alhaji Saminu da shi muke wannan karatun duk sati. Saminu kansala. Amma tun da ya fara wannan rashin lafiya yana ta kanshi. Muna fata Allah ya warkar da shi. Allah ya ba shi lafiya. Duk marasa lafiya Allah ba su lafiya. Ana gayyatar dukkanin organizing committee da su dakata bayan an tashi wannan majalisi domin ganawa ta musamman da za su yi. Malam, mace ce ta yi aure, sai mijin ya mutu, sai ta auri wani, sai shi ma ya mutu. Idan Allah ya sa da sa gina aljanna, to waye mijinta daga ciki? Ban sani ba. To ko ka sani? Idan kai ka san waye mijinta, me ka karu da shi? Kai ka samu da kai da matar ku shiga aljanna nan. Ya ka take waye mijinta an je can ka gani. Kai dai ka shiga. Kuma za a bata ba miji ba ai ko? To waye ba bai aje can? Ya fi ma sauƙi. Allah ya sara. Na'am. Yawa. Da kyau. Yawa barista. Gaskiya ne. Ah, kaji barista. To barista nan ba kotu ba ne ba. Eh, kaji ya ce shi fa yadda yake gani ne ba karantowa ba. Tun da an ce lahum fiya ma yasha'un, duk wani mutum ke so aljanna za a bashi, to sai a bata zaɓi wanda take so ta zaɓa. To barista Allah ba da lada, amma dai ba haka karatun yake ba. Yadda karatun yake shine, duk wanda mace ta mutu tana matar shi, duk wanda ta mutu tana matar shi, to shine mijinta aljanna. An gane karatu? Duk wanda ta mutu tana matar shi, to shine mijinta aljanna. Ka samu ayar suratul A'raf ka ji. An fahimci na karatu? Allah ka samu dace. Malam, ya ake yin tasbihi? Da hannu, da gabobin hannu za a yi ko kuwa da yatsu guda biyar? Jiya da kai yayi. Abin da yake nufi haka zaka dinga yi. An gane? Ko kuwa haka zaka dinga yi? Na'am. Abin da yake nufi kenan ko? To duk wanda kai yayi. Sai me? Sai a zo na lafiya. Eh, da dai zaka jawo wani dogon wani abu kana kwas kwas, to wannan fa ba a gano shi ba, ba a gan shi ba, manzo Allah bai san da shi ba, magabata ba san da shi ba. Sheikh Islam Ibn Taymiyyah ya ce in kana da larura ta cewa baka da lissafi, an gane karatu, to sai ka riƙe wannan.
Rashin lissafi ai larura ce ko? To sai ka riƙe wannan. Amma ni ba wannan larura, to da yatsunka za ka yi. Na'am. Malam, da Allah yana sa a gaya man yadda zan koyi riwayar Imamu Hamza. A taimaka. Suleiman, riwaya Imamu Hamza ce ko kira Imamu Hamza? To kaji kira ce ma ba riwaya ba ce yau. Don a fara gyara ba tukun. To yadda za ka koye ta, sai ka samu malamin da ya kware akan kira'o'i, sai ka same shi, sai karantar da kai. Allah ka samu dace. Dan Allah ina neman ƙarin haske akan wannan hadisi. An Abi Sa'id al-Khudri, an Abi Sa'id al-Khudri, an abihi kuma? Kun ji? An Abi Sa'id al-Khudri, an abihi. Kai, ba kuma doki, ba kuma karatu nan da kyau ba. Abu Sa'id al-Khudri babu riwaya da yau daga mahaifin shi. An gani? An Abi Sa'id al-Khudri anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza kana ahadukum yusalli fala yada ahadan yamurru bayna yadayhi. Idan ɗayan ku na sallah, kada ya ƙyale wani ya wuce a gabansa. Wal yadra'ahu mastata'a, ya ƙoƙarin kautar da shi gwagwadon hali. Fa in aba, in yaƙi, fal yuqatilhu, ya yaƙe shi, fa inna ma huwa shaytan, shi shaytani ne. Wa an Malik an Nafi' anna Abdullah Ibn Umar kana la yamurru bayna yaday ahadin. Abdullah Ibn Umar bai wuce a gaban kowa idan yana sallah. Wala yada ahadan yamurru bayna yadayhi, kuma bai ƙyale wani ya wuce a gaban sa. Wannan ana magana ne in kana sallah, musamman idan akwai menene sutura a gabanka. To mutum dan shedanci sai ya zo shi dole sai ya bi tsakaninka da satara. Na'am, don da ma ya fa'ida sa satara shine kana bi ta gabanka. Ga hanya nan da zai bi, sai ce a shi shedani ne sai ya bi, to hana shi wucewa. Amma idan kana bayan liman a sallah, akwai liman a gaba yana jin sallah, duk wanda ya ce gabanka bai yi laifi ba, ba wanda ya ce kuma ka hana shi. Kada ce to in ka yanzu ka jahilci ka nuna. An gane? Eh, in kana bayan liman to kana da security. Kowa ya wuce gaban ka ba matsala. Shi da ya wuce bai samu matsala ba, kuma ka samu matsala ba. Allah ka samu dace. Kwanaki a ƙarƙashin tafsirin wannan ka ce wanda ya munana maka kai kuma ka kyautata mishi, inna Allah lama al-musinina. To malam, ya zan yi da hadisin da ya ce la yuldagu mu'minun min hujri marrataini? To ya zai yi da shi? Sai ka san yadda za ka yi da shi. A to ya babu ladabi sun tambaya. Mu kuma majalisin mu na ladabi ne. Sai ka samu ladabi masu zahin kai, sai ka je kai wannan tambayar. Eh, ya za ka yi da shi? To ni na san yadda za ka yi da shi. Shi yasa ba zan baka ansar ba. Ansar na da sauƙin gaske, amma tun da ba ladabi sai ka je ka koyo ladabi tukun. In ka koyo ladabi ko da maganan ka ne, to sai ma bayani ga yadda za ka yi. Allah ya sa mu dace. Allah ya gafarta mana zanubanmu. Allah ya ƙara mana imani tare da san manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya shirya da mu shi na addini. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mai kwaminta. Na'am. Eh, kada a gita gaban shi, in za a wuce a yi nesa da shi. Ya ce yana sallah shi kadai ne, ba liman yake bi ba, kuma ba sutura ko? To sai ka yi nesa da shi. Wato ma'ana ta yadda ko sujjada ba zai kai wurin ba, sai ka yi nesa da shi za ka wuce gaban shi. In ko ma akwai hanya bayan shi, wuce bayan shi. An gane karatun? Allah ya sa mu dace. Wanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah kare mu da lafiya da arziki mai albarka. Abinda ba mu iyawa, Allah ka iya mana. Abinda ya fi ƙarfin mu, Allah ka fi ƙarfin sa. Allah kare mu da kariyarka daga dukkan sharri da dukkan bala'i da dukkan masifa da dukkan asara. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.